Kogon Alfarma, littafi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Nazir ne ya turo ƙofar falon. Bakinsa ɗauke da sallama. Assalam. Bai ƙarasa ba idonsa suka masa tozali da kyakkyawar surarta. Sanye take da wata haɗaɗɗiyar riga da wando na bacci light purple. Rigar mai hannun vest da gidan nono. Sai wandon da ƙyar ya wuce ɗuwawunta saboda girmansu, da mace marar ɗuwawu za ta saka shi da sai ya kawo mata har cinyarta saboda girmansa. Amma da yake ita tana da manyan ɗuwawu, sai ya shige can sama. Kayan masu laushi ne, hatta kan nononta ana gani. Ƙut ya haɗiye yawu tare da saurin control ɗin kansa. Saurin ɗage kansa ya yi a kanta. Hango mace kan dining ya yi, wacce yana da tabbacin mahaifiyarta ce. Kan bala'i, wani shegen ne nike gani a gidanmu? Bilkisu ta faɗa tare da juyowa gaba ɗaya tana kallon Nazir ɗin tare da fara takowa. Ita ta ma manta yanayin da take ciki. Da mamaki yake kallon fuskarta, yanda bata ji kunyar kallonsa ta zage sa ba. Gudun kar ya ƙara kallonta ya jaza ma kansa fitina ne ya saka shi yin sabuwar sallama tare da fara takawa cikin falon ba tare da ya kula ta ba. Cikin ɓacin rai da tuntuni ya ma gama ya cikin ɓacin rai da tunanin ya ma gama raina mata da hankali da iso gabansa. Tana turin ƙirjinsa da hannu biyu. Where do you think you are going? Me ya kawo ka gidanmu? Ko iskancin ne ka zo ka ƙara yi min har cikin gida? Maimakon ta ga ya faɗi ƙasa kasancewar da iya ƙarfinta ta tura sa, sai dai ko gezau bai yi ba. Illa gidan da yake ƙarewa kallo. Ganin komai purple ne ya saka shi yin tsaki a zuciyarsa, domin yana da tabbacin banzan ra'ayin gimbiyar ne wannan. Ganin ya ma ƙi bi ta kanta ne ya saka ta ƙara saka hannu tana shirin tura sa. Mom da tun ɗazun ta harɗe hannayenta tana kallon su, ta daka ma Bilkisu tsawa. Bilkisu, ya isa haka. He is my guest. And ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Da ƙarfi ta jiyo tana kallon mahaifiyarta jin ta kira sunanta yau kai tsaye. Saboda idan mom ta kira sunanta to ba wasa ba wasa ranar. Ganin ran mom a ɓace ya saka Bilkisu kallonsa tare da cewa, na baka bashi, ta nuna shi da yatsa. An sai ka biya shi ko ba yau ba. I hate you. Juyawa ta yi ta fara takawa. Da murmushi ya bi bayanta da kallo. Ɗuwawunta da ke masa daƙuwa ya bi da kallo yana jin yanayinsa na canzawa kaɗan-kaɗan. Come in, mom ta faɗa don katse sa daga kallon Bilkisu. Juyawa ya yi cikin jin kunya yana sosa kai ya ce, ina kwana? Da murmushi mom ta ce, I am very sorry akan abin da ta maka. Babu komai madam, ya faɗa tare da zama kan couch ɗin one seater. Zama mom ta yi tare da cewa, za ka aure ta? Ɗago da kansa ya yi yana kallon mom ɗin da mamaki akan fuskarsa. Yes, da gaske nake, idan kana son ta zan aura maka ita ƙarshen satin nan. Kansa ya mayar ƙasa. Look, ka yi tunani nan da 2 days, idan ka yanke shawara ka faɗa min. Ok ma, ya faɗa a ladabce. Mommy, mom ta faɗa tana murmushi. Murmushi shi ma ya yi. Kai ɗan ina ne? Mom ta tambaye sa. Kai ɗan nan ne? A'a, ni ɗan Kano ne. Faɗin kanan da ya ji mom ta yi ne ya saka gaban faɗin kanan da ya yi ne ya saka mom gabanta tsananin faɗuwa. Me ka zo yi a Abuja? Mom ta ƙara tambayarsa. Aiki na zo nema, ya faɗa kai tsaye. Ok, wace anguwar kake a Kano? Sabon Gari, ya faɗa. Good, idan ka amince ka turo magabatanka domin mahaifina zai zo. Mahaifina ya zo Najeriya kuma zai koma next week. America yake zaune. Mijina Allah ya masa rasuwa. Ta faɗa idanuwanta na cikowa da hawaye. Tausayi sosai ta basa.
Domin daga ganin yadda take magana za ka tabbatar tana cikin ƙunci. "Ok," ya faɗa. "I go through your CV, komai lafiya lau. Za ka iya fara aiki next week." "To shi kenan," ya faɗa. "Amma ina son in fara yau, please, idan ba damuwa." Ya ƙara da cewa, "Ok, you can go ahead. Taso mu je ka ci abinci." Miƙewa yi domin jinsa very comfortable around mom ɗin. Da kanta ta yi serving ɗinsa da soyayyen Irish da Lipton. Sosai ya saki jikinsa suna fira da mom ɗin. Hafsat ce ta shigo da sallama. Already ta san da zuwan Nazir ɗin, sai bata yi mamakin ganinsa ba. Ta gaishe su duka tana murmushi. Daga nan mom ta saka ta ƙarasowa, ita ma ta zauna ta yi serving ɗin kanta. Suna ci suna fira gaba ɗaya har da dariya. A haka Bilkisu ta sauko daga ta same su. Ba ƙaramin baƙin ciki ta ji ba. Cikin ɓacin rai ta ce, "Lallai samun wuri. Ban ga laifinka ba, mom ce ta ɗaure maka. Lusarin namiji kawai, mai cin abinci gidan mutane, hungry man," ta faɗa tana masa wani kalar wulaƙantaccen kallo. "Lusarin namiji," ya maimaita a ransa. Ita kaɗai ce kalmar da ta masa zafi. Kallonta yake up and down. Sanye take da atamfa purple and white, ɗinkin doguwar riga A-shape. Hannun rigar sai aka yi shi mai faɗi, amma an tsage sa tun daga kafaɗa har agogon hannunta. Daga saman rigar kuma ya matse ta sosai sakamakon manyan nonuwan nata da ba sa ɓoyuwa, duk kalar shigar da ta yi sai sun fito. Sam ba ta saka ɗan kwalin atamfar ba, sai farin gyale jersey ɗan ƙarami da ta yi rolling ɗin kanta da shi bayan ta yi packing ɗin kanta a tsakiyar kanta. Takalminta white masu ɗan tudu kaɗan, sai jakarta ƙarama white da kuma briefcase ɗinta a ɗayan hannunta. "Zan yi maganinki, ƙaramar mara kunya," ya faɗa a ransa tare da kawar da kansa daga kallonta. Amma ji yake kamar ya je ya mammatsa manyan nonuwan da ta da suka tsole masa ido. Tashi Hafsat ta yi tare da kai hannu za ta karɓi briefcase ɗin. Wani irin kallo ta watsa mata, domin har ga Allah duk haushi suke bata ita da mom. Yanda suka saki jiki suna buɗar baki a gaban Nazir ɗin. Ba tare da ta ƙara kallon dining ɗin ba ta ce, "Mom, na tafi," cikin shagwaɓaɓɓiyar muryarta kamar za ta yi kuka. Murmushi mom ta yi tare da cewa, "Gimbiya, ki tsaya ku wuce tare da Nazir mana, tun da wuri ɗaya za ku je." Bilkisu da ta riga ta fara takawa za ta fita, ai a 360 ta juyo tana kallon mom ɗin cikin tsantsar mamaki da takaici. Kafin ta ce komai Nazir ɗin ya riga ta. "A'a madam, su tafi kawai. Na yi mantuwa gida, zan koma na ɗauko. Sai na je daga baya." "To ba sai ku biya tare ba, ka je ka ɗauka sai ku wuce daga can," mom ɗin ta faɗa. Haɗa hannu ta Bilkisu ta yi tana kallon mom ɗin nata ba tare da cewa komai ba saboda tsantsar takaicin da ke cinta. "A'a madam, zan je, ki bari su tafi kawai. Mom, kin ji dai ko? Don Allah mom, allow me to be," Bilkisu ta faɗa tare da taɓe fuska tana shirin kuka. "It's okay, ku tafi kafin ki yi min kuka," mom ɗin ta faɗa tana murmushi still. Sosai ta tafi da imaninsa, yanayin sangartarta, maganarta da komai ma nata tsakanin jiya da zuwa yau. Abin da ya sa ya ce ba zai bi su ba, ya san dole zai taɓa ta, domin tun lokacin da take sanye da kayan baccin tsantsar sha'awarta ta motsa. Ya rasa ma a wane matsayi take a wurinsa, shi dai ya san ba son ta yake ba, tunda yana da wacce yake so, kuma abin da yake ji a kanta ya fi wanda yake ji a kan wacce yake so. Miƙewa bayan sun fita da kamar minti 6, ya yi sallama da mom, godiya ta yi masa tana mai ƙara tunatar da shi akan maganarsu. Murmushi ya yi tare da cewa, "Insha Allah." A zuciyarsa kuwa yana jin kamar ya saka kansa cikin cakwakiya ne. Da ƙyar ya kai kansa gidansa, kamar dai jiya haka ya zaro kuɗi a aljihu waɗanda bai ma san ko nawa ba ne, ya miƙa wa ɗan adaidaita da ya kawo sa. Saboda idonsa da ke a rufe, key ya saka ma gate ɗin ya buɗe tare da faɗawa gidan, tare da bedroom ya nufa.
Zandir ya same ta can ƙarshen gado tana sex video da sabon saurayin da take cewa tana da. Ta saka yatsa tana caccakar kanta da kanta. Sai limsar ido take yayin da take kallon saurayin nata. Shi ma Zandir yana wasa da 'yar madaidaiciyar lollipop ɗin nasa, wanda kyau da tsari da girma girma ta Nazir ɗin ta fi tasa. Tarƙashi, to me zai faru daga nan? Masu saurare na, ku kasance tare da ni. Zan ci gaba da kawo muku littafin nan lokaci zuwa lokaci. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar danna min subscribe da kuma like, duka ina gani. Ubangiji ne kaɗai zai saka muku da alheri. Allah ya bar zumunci. Taku ce har kullum, 'Yar Amana Novels.